Za a gurfanar da Sheikh Abdallah akan wasu kalamai da ya yi na auren jinsi. Mutanen gari sun kashe masu garkuwa a Zamfara. A halin yanzu dai wani babban al'amari ya kunno kai tsakanin fitaccen malamin addini Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya Kano da gwamnatin jihar Bauchi a sakamakon wasu zafafan kalamai da malamin ya yi na auren jinsi, wanda ya ce a jihar Bauchi masu auren jinsi sun samu fuska sun kuma samu gurin zama, har sun kama otal a jihar sun biya maƙudan kuɗi naira miliyan 100 inda za su zauna tsawon lokaci a otal ɗin suna al'amuransu na auren jinsi, su haɗa namiji da namiji aure, su haɗa mace da mace aure. Sheikh Abdallah dai da bakinsa ya fito da wannan babbar maganar kuma ya ce a jihar Bauchi abin ya faru. Sai dai amma gwamnatin Bauchi abin ya tsananin ɓata mata rai nesa ba kusa ba, wanda a ƙarshe dai al'amarin da alama sai an dangana zuwa kotu.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza.
Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Don haka Qur'ani ya ambace shi in ja kun fasikun bin naba'i, domin saboda mafi yawan mugun labari idan ya zo akan sami akasi kamar wannan. Sai Allah ya ce mana fatabayyanu, a je a yi bincike. Don haka bincike ya zamanto wajibi.
To wannan al'amari dai a yanzu ya zama abin da Bahaushe ke cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Domin kuwa kamar yadda kuka ji, gwamnatin jihar Bauchi ta sha alwashin yin bincike mai ƙarfi akan wannan magana. Sannan kuma gwamnatin jihar Bauchi cikin tsananin fushi da fusata ta kira Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya akan abin da ya faɗa da suna fasiki. Wato maganar da a cikin Alƙur'ani Allah ya ce idan fasiki ya kawo muku wata magana to ku yi bincike a kanta kafin ku yanke hukunci. A jiya jiyan nan dai akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku wannan labarin wanda Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya ya fito da wannan babbar maganar, wanda labarin yana nan a kusa-kusa akan wannan tashar, domin kuwa a jiya jiyan nan muka saka shi. Wanda kuma dai ya fara fusata akan maganar Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya shine fitaccen malami a jihar Bauchi, wato Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Maganar ta yi matuƙar ƙona masa rai, ya fusata iya fusata. A ce a jihar da yake ta Bauchi aka samu wannan mummunan aikin kuma bai sani ba. To tun dai da Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya fitar da wannan babbar magana, al'umma daga ko'ina a faɗin duniya musamman masu kishin addinin Musulunci suka ta kiran gwamnatin jihar Bauchi akan cewa ta binciki al'amarin a kuma tabbatar an yanke hukunci mai tsaurin gaske akan duk otal ɗin da aka kama wanda ya ba masu auren jinsi mafaka. To a halin yanzu dai shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi, Farfesa Hamisu Ya'u Das, ya yi magana da yawun gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, akan wannan al'amari da malami a jihar Kano, Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya fitar da shi. Ga kuma abin da farfesa yake cewa.
Wani shahararren malami da ke cikin garin Kano wanda ake kiransa Dr. Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, inda ya yi bayanin cewa akwai wasu matsalolin da ke faruwa a nan garin Bauchi, wanda yake bayani wa mutane cewa akwai wani wuri, wani hotel a cikin garin Bauchi wanda a labari ya zo mashi cewa an haɗu a wannan wuri ana ainihin wato mummunan aiki wanda kowane musulmi, kowane addini yake ƙoƙarin wato kau da shi daga cikin al'umma. Wani mummunan aiki ne? Shine abin da ya shafi baɗala na auren jinsi. Shi auren jinsi wani abu ne wanda musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma a bayan musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma al'umma gabaki ɗaya sun ƙyamaci wannan abu. To wannan bidiyo da ke ta yawo, a gaskiyar magana al'umman musulmai gaba ɗaya na Najeriya ba su daɗin shi ba, Musamman wato musulman da ke jihar Bauchi, jiha tamu, wanda ake zargin wannan abin ya faru a ciki. Mun dinga samun kiraye-kiraye daga manya-manyan mutane, shugabanni, sarakuna, malaman addini akan wannan matsala.
Shugaban hukumar shari'ar ya ce ko kaɗan gwamnatin jihar Bauchi bata ji daɗin abin da Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya yi musu ba, domin kuwa a matsayinsa na malami kamata ya a ce da ya ji wannan labarin kiran sai ya sanar da su, daga nan su kuma sai su bincike akan maganar su kuma yanke hukunci. Amma yanda ya fito kai tsaye ya bayyana wa duniya ba tare da su ya ma sanar da su ba, wannan kwata-kwata bai kamata a ce a matsayinsa na malami ya aikata haka ba.
Gwamnatin jihar Bauchi bata ji daɗin wannan wato bidiyo da yadda yake ta tafiya ba, wanda kuma rashin jin daɗin mu, musamman mu a ɓangaren Shari'a Commission, rashin jin daɗin mu shine da wannan malami ya samu wannan bayani, da ya yi ƙoƙari ya neme mu su sanar da mu saboda mu ga wani irin mataki za a ɗauka. Kuma na biyu, ɓarna ba a cika son ana yaɗa ɓarna ba, in alkhairi ne a yaɗa shi. Na uku, yana ba da ƙofa ma mai ɓarnan ma ya gudu, ba a samu a zamanto samun shi ma zai yi wuya. To wannan muka buƙaci, muka ga cewa to akwai buƙatan ƙwarai da gaske shi wannan malami mu gayyato shi ya zo ya ƙara mana bayani, saboda mu ma shugabanninmu, musamman ita gwamnatin jihar Bauchi, ta samu cikakken bayani daga wurinmu. Saboda haka yanzu muke wannan magana, mun rubuta masa takarda musamman ta gayyata ya zo, muna son mu gan shi mu zauna da shi, zai taimaka mana wurin wannan bincike saboda mu gano haƙiƙanin yadda abin yake tafiya.
To wannan dai a taƙaice zazzafar gayyata ce da gwamnatin Bauchi za ta yi wa Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya domin ya je a gaban hukuma ya kare kansa daga abin da ya faɗa, ya tabbatar da abin da ya faɗa da kuma gamsasshiyar hujja, wanda a ƙarshe idan hakan bai samu ba ta yiwu a dangana ga shari'a, wadda gwamnatin Bauchi za ta maka Sheikh Abdallah a kotu akan zargin ɓata suna.
Amma kafin ya zo, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin gayyato su ainihin shugabannin wannan hotel ɗin wanda ake zargin wannan baɗala ya faru a wannan wuri. Yanzu nake maganan nan, mun yi zama da su, mun tattauna da su, kuma muna kan bincike mu san haƙiƙanin me yake faruwa. Wannan ya zamanto wajibi ne saboda Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Don haka Qur'ani ya ambace shi, in ja'akum fasiqun binaba'in, domin saboda mafi yawan mugun labari idan ya zo akan sami akasi kamar wannan. Sai Allah ya ce mana fatabayyanu, a je a yi bincike. Don haka bincike ya zamanto wajibi. Wannan abin kowa, musamman ni da kuma sauran duka wato shugaban da ke cikin Shari'a Commission da kwamishinoni na, abin ya ɓata mana rai ƙwarai da gaske. Saboda haka sai muka ce to hanyar da za mu bi shine mu shiga bincike. Muna ta samun bayanai daga wurare daban-daban. Saboda haka muka kira su muka zauna da su. Bayan mun gama zama da su, mataki na farko shine gabaki ɗayan mu muka ɗunguma muka je wannan hotel ɗin da ake zargin su da wannan abu. Muka shiga da ni da sauran shugabanni na Hisba da kuma sauran kwamishinoni da suke wannan wato hukuma ta shari'a ta jihar Bauchi. Muka shiga muka dudduba. Na dawo ne saboda muku bayani don kar ku yi tsammanin cewa wannan abin ya faru kowa ya yi shiru, gwamnatin jihar Bauchi ta yi shiru, Shari'a Commission ta yi shiru. A'a, ba ta yi shiru ba.
To Allah da ya kyauta. A wani labarin kuma, al'ummar gari a jihar Zamfara sun gaji da ɗauki ɗaiɗaiɗin da masu garkuwa suke musu, inda suka yi kukan kura suka afkawa masu garkuwar har suka yi nasarar kashe mutum 37 daga cikin masu garkuwar. Wannan al'amari dai ya faru ne a lokacin da masu garkuwar suka kai farmaki a ƙauyen Matuzgi da ke jihar Zamfara domin su kwashe mutane su shiga daji da su kamar dai yadda suka saba, wanda a wannan karan masu garkuwar ba su yi nasara ba, domin kuwa al'ummar gari sun yi kukan kura sun afka musu, sun fatattake su har suka kashe mutum 37 daga cikin masu garkuwar, lamarin da ya faru a ranar Larabar da ta gabata.
Rahotanni sun tabbatar da cewa tun ba yau ba al'ummar ƙauyen na Matusgi sun sha yin fito na fito da masu garkuwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai dai ba su taɓa fatattakar masu garkuwar ba kamar na wannan lokacin.